Allah yake cewa fabima rahmatin min Allah linta lahum.
فبما الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
Allah ya ce fabima rahmatin min Allah linta lahum, tsabar rahamar Allah ne da jin kai na Allah sai ya sa ka zama kana tausasa ma al'ummarka. Allah ya ce walau kunta fazzan ghalizal qalbi, inda kana da baƙaƙen magana, alfazu shine mai dunkula baƙaƙen magana ya gaya wa mutane, ya ce wa mutum jaki, ce wa mutum dabba da ƙiƙi. Allah ya ce walau kunta fazzan, inda kana da miyagun maganganu, ghalizal qalbi, inda kana da kakkausar zuciya, ka zan mugu, lamfaddu min haulika, da duk sahabban nan sun watse a jikinka. Allah ce ba haka kake ba, inda kana da su da sun watse. Shi da'awa, kira zuwa ga Allah, yana daga cikin abin da hatta da yawa daga cikin malamai suka rasa. Majalisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam akwai Alqur'ani ko babu? Akwai sunna ko babu? Akwai fiqhu ko babu? Akwai ilimin da babu agun? Amma Allah ya ce inda kana da mugun hali da sun watse. Dole mai da'awa ya zama abin koyi. Yau ne muka wayi gari da irin karatun yau. Bambancin malami da almajiransa, a ja baki ya fassara, a kawo jumla ya yi li'irabi, a karanta hadisi, amma in an shiga fagen rayuwa yana da wahala ka ga yana da wata ɗabi'a da ta ɗoru akan na ɗalibansa. Ba haka Annabi yake ba, ba haka kuma.